Daga farko bari mu fara Habasha, inda shugaban cibiyar yaƙi da cututtuka ta Afirka ya ce Afirka na buƙatar ƙarin allurar rigakafin cutar COVID-19 duk da waɗanda suka samu daga shirin COVAX. Yanzu kuma sai Rwanda, inda ƙasar ta samu allurar rigakafin cutar COVID-19 na farko daga shirin COVAX. Maganin alluran fiye da 100,000 ne suka isa a Kigali. Sai kuma Senegal, inda faɗa ya ɓarke a Dakar, babban birnin ƙasar, a jiya Laraba, bayan da aka kama jagorar 'yan adawa Usman na Sonko kafin ranar da zai bayyana a kotu, inda ake zarginsa da laifin yin fyaɗe. Ya ce wannan tuhumar siyasa ce kawai. Bari mu leƙa Najeriya, inda ɗalibai mata su 279 da 'yan bindiga suka sako sun koma hannun iyayensu a garin Jangebe. Da ƙarshe kuma bari mu leƙa Algeria, inda 'yan ƙasar suka soki ƙasar Faransa akan kisan wani ɗan Algeria a shekarar 1957. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya nuna amincewa a karon farko da aukuwar hakan.